Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Idan Ɓera da Sata, kashi na 9, na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Washe gari tun da Habiba ta yi sallah asuba bata koma bacci ba, ta shiga kicin. Ko da ta shiga, rasa abin da za ta dafa ta yi. Firiza ta buɗe, ganin tana da kifi ga kuma kayan miya kawai sa ta yanke shawarar yin miya. Don haka fito da kifin ta ta gyara shi, sannan ta gyara kayan miyan ta, ta markaɗa su a blender. Nan da nan ta tashi miyar ta mai ƙamshi. Juya miyar kawai ta yi a ƙaramar kular ta madaidaiciya ta rufe. Daga nan ta share ko'ina. Kwanukan da ta ɓata ta wanke su. Komawa ta yi ɗaki domin ta shirya. Botikin wanka ta ɗauka ta je ta ɗibi ruwa ta je ta yi wanka. Ko da ta fito shiryawa ta yi cikin fitar gown ɗinta wadda ba ƙaramin amsarta ta yi ba cif kamar a jikinta aka yi ɗinkin. Mai ta shafa, ta sa kwalliya a idonta, ta shafa lipstick. Farar lafaya mai ratsin baƙi da ta yi bala'in shiga da kayan ta ɗaura, ta shafa turare. Ta ƙulle ko'ina, ta ɗau purse ɗinta. Ta ƙulle ƙofarta. Ta nemi leda ta saka kular a ciki. Domin kuwa miya ce kawai ta yi musu za ta kai musu, sai su haɗa da dukkan abin da suka ga dama. Bata samu damar gaya Mama Affan fitar ta ba domin ta tafi sana'ar tata ta yawo gidan maƙota. A hanya ne ma ta tsaya ta siyi lemo da kankana, sannan ta tsaida mai napep ta faɗa mishi inda zai kai ta. Suna isa ta sauka ta bashi kuɗinsa ta shiga ciki da sallama a bakinta. Da sallama ta shiga gidan, amma shiru babu kowa, kowa yana ɓangaren sa. Ɓangaren surukar tata ta nufa, tun kafin ma ta shiga ta soma jin muryoyinsu. Da sallama ta kutsa kai ciki, inda ta ga ashe ma 'yan uwan Bashir ne biyu da yaransu, sai kuma mahaifiyarsa da ke zaune kan kujera. Tsit falon ya suka zuba mata ido har ta isa gaban Umma. Ta gaishe ta, sannan su ma ta gaishe suka amsa cikin sakin fuska. Amma ta ciki na ciki. Sannu fa Umma, ashe rashin lafiya kika yi? Ban sani ba, jiya ne yake sanar da ni wai har da kwanciya a asibiti. A'a, ba komai, keken zazzaɓi ne kawai, amma yanzu da ɗan sauƙi masha Allah. To Allah ya ƙara lafiya. Adda Salma, kun yini lafiya, ya yaran? Ta faɗa tare da fuskantar ta. Cikin sakin fuska ita ma ta ce lafiya mu ƙalau. Ai na ɗauka ba za ki zo ba. A'a, me zai hana ni zuwa? Ke ma kin san da na san da rashin lafiyar da tuni na zo. Kuma ba ku faɗa mini ba ai. To Allah na tuba, rashin lafiyar Umma ma sai mun faɗa miki tukun za ki zo? Na ga dai mijinki ya sani kuma ya faɗa miki. Kawai dai ki ce baki niyyar zuwa ba malama. Yanzu da uwarki ce aka kwantar a asibiti ai can zaki tare. Can zaki tare ki je kina kula da ita, amma da yake wannan mahaifiyar mu ce. Ai kya ce baki sani ba. Fatima da ke kwance a kan gado ta faɗa. Sai da ma ta yi magana Habiba ta ankara da ita don gabaki ɗaya bata lura da ita ba. Sai da ta yi magana. Juyawa ce ta kalle ta kafin ta kaɗa kai kawai. Dan dama ita da Fatima ba sa ga maciji. Fatima kenan, ashe kina nan, ban lura da ke ba, to ya kike? Kwanaki na ji wai ba kya jin daɗi, to ya jikin naki? Allah ya ƙara lafiya. Ta faɗa tare da kawar da maganar da ta faɗa mata. Sarai ta san ta faɗa ne don kawai ta biye mata, daga nan kuma su fara rigima. Bata san ita yanzu ta wuce a zauna suna cacar baki ba. Dama dalilin biye mata da take har da yarinta da kuma kuskuren barin su san lagonta. Yanzu kuwa ta san me take yi. Don haka bata ma nuna maganar ta mata ciwo balle ta samu damar ɓata mata. Ta zo nan ne don duba mahaifiyarsu ba tashin hankali ba. Kuma za ta koma gidanta lafiya. Sannan tun kan ta bar gidan taimakanta alƙawarin duk abin da za su faɗa ko su yi mata ba za ta tanka musu ba. Idan sun gwada sa'a haka su bata cimma ruwa ba, ai sa haƙura. Tsaki Fatima ta ja tare da tashi ta je ta tofar da yawu a bakinta sannan ta komo ta zauna. Lafiya ta ƙalau kamar yadda kika ganni. Laulayi ne wanda yake kan kowa, ke ma ki tsumayi lokacin ki yana nan zuwa. Ta faɗa tare da kawar da kai gefe. Ta sa hannu ta ci gaba da tsifa kan da take yi.
Murmushi kawai Habiba ta tare da cewa, "To Allah ya sauke ki lafiya." Daga haka ta riƙe bakinta ta yi shiru. Tsarabar da ta kawo kuwa tunda ta shigo yaran Adda Salma suka fara bubbuɗewa, suka fara faɗa a kai. Fatima ce ta karɓa tare da rabawa kowa, sauran kuma ta ajiye musu a tsakiyar falon. Kular kuma ta kai ta kicin. Habiba kuwa hira suke da Adda Salma sama-sama yayin da Umma kan sa musu baki lokaci zuwa lokaci. Umma ce ta shiga ɗaki jim kaɗan ta fito da lodin kayan wanki ta dire a gabansu tana haki. Kallon Fatima ta yi tare da cewa, "Kira min Abdul ya zo ya ja min ruwa a rijiya, ina son na yi wanki." Ta faɗa hakan tana mai neman wuri ta zauna. "Wanki kuma Umma? To me amfanin mu da zaki wanki dan Allah? Yanzu in wani ya ji ma ai sai ya zage mu. Ko da lafiyar ki baki wanki muna nan ba, balle baki da lafiya." Cewar Adda Salma. "A'a, wa ya ce ba ku yi naku ba? Ai ba abin da zan saka muku sai albarka. Alhamdulillah, na gode Allah kun riƙe ni tunda na kwanta rashin lafiyar nan. Ba ku huta ba. Barin ma ke Salma komai ke ce ba kya hutawa har aka sallame ni. Kamata yayi ki huta ke ma jiki da jini. Ita kuma wannan," ta nuna Fatima da yatsa, "abin da ke kanta ma ya ishe ta. Ko na bar mata kwaɓa kawai za ta yi min. Mutumin da ko a gidansa ba wanki yake ba sai da mashin, ina kuma ga yana laulayi." "A'a Umma, ta ya ma za ki wanki ke da ya kamata ki kwanta ki huta? Shine kike tunanin wanki? Ki zauna ba gani ba." Cewar Habiba da ta cire lafayarta ta nannaɗe ta ajiye gefe. "Ke ƴar nan, yaushe kika zo da zaki wanki? Zaki iya kuwa?" Cewar Umma. "Kar ki damu Umma, ba dai wannan kayan ba ne zan yi. Ki yi zaman ki kawai, ya kamata a ce kina samun hutu yanzu." Daga haka ta fara fitar da kayan waje, botiki ta ɗauka ta nufi rijiya don ta dinga ɗiban ruwan tana zubawa a manyan robobi. Ko da ta gama ɗiban ruwan ta zo ga wanki sai bata ga omo ba. Yaro ta aika ya karɓo mata omo. Amma wai sai aka ce omon ya ƙare tun jiya. Shiru ta yi ba tare da ta san abin cewa ba, to ta ya za a bata kayan wanki? Kuma su ce babu sabulu. To sun san ba sabulu suka sa ta ɗebo uwar ruwan nan? Tunanin ko za su aika a siyo ya sa ta haƙurin zaman jira, amma shiru har kusan minti 30 bata ga an kira yaro ya siyo omo ba. Tashi tai ta shiga ɗaki. "Fatima, ina omon ne na fara wanki?" Maimakon ta bata amsa sai cewa ta, "Ki tambayi Umma ma. Tunda ita ta baki wankin ai." Daga haka ta ci gaba da abin da take. Habiba kuwa shiru ta yi, can dai ta buɗe jakarta ta fito da 1000 da ta rage mata wacce ta bari za ta yi kuɗin napep da ita. Ta ba yara su siyo mata sabulun. Sauran canjin kuma za ta yi maneji da su sai ta yi kuɗin mota. Komawa ce ta zauna tana mai zaman jiran yaran su dawo. Ko da suka dawo sabulun da omo kawai suka bata banda canji. Har sun fita ta ƙwala a Abdul wanda shine babba a cikinsu kuma shi ta bawa kuɗin. "Abdul, ina canjin?" Zuru ya kasa magana sai ma wasa da roba hannunsa da yake. Tijjani ƙaninsa ne ya buɗe baki ya ce, "Alawa muka siya," tare da nuna mata alawa hannunsa. Baki buɗe Habiba ke kallon su sabon takaici da ɓacin rai ta ma kasa magana. Da ƙyar ta iya danne ɓacin rai ta ce, "Abdul, canjin ne kuka siya alawa da shi? To ina ragowar 200?" Tijjani ne ya karɓa, wallahi ƙarya ne, ya ɓoye sa aljihunsa. Ƙarya yake yi, shi ya karɓa. Haka dai suka soma musu a tsakaninsu. Habiba kan ta ma kasa magana sai ido da take bin su da shi. Abin da ma ya fi ɓata mata rai ga mahaifiyarsa amma ta kasa musu magana. Sai ma dariyar da take wai haka ita ma suke yi mata. Shi yasa ba ta aikan su da manyan kuɗi. Yanda ka san ta shaƙe ta haka take ji. Yanzu an yi magana kuma ta ce ba a son yaranta an sa su a gaba. Amma san yaran ba su da tarbiyya ko kaɗan. Tunanin yadda za ta koma gida take yi. Buɗe sabulun kawai ta soma wanki, ta ɗauka iya kayan kenan amma sai ta ga an sake fito da wasu. An jibga mata su. Haka nan ba tare da ƙorafi ba ta zauna kan kayan nan ta wanke tsaf. Tun tana da daɗi har ta soma na wahala. Ba abin da ke tashin ta sai sallah. Ba ita ta gama wanke uban kayan nan ba sai kusan ƙarfe 5. Lokacin ƙarfinta ya ƙare, jikinta ya laushi. Ga abincin rana ma ba su tashi ɗaura shi ba sai bayan sallah azahar.
Faɗin irin yunwar da Habiba ke ji a lokacin ba a cewa komai. Yunwar har ta cinye ta, jiri take ji. Dama ba wani abinci ta ci mai kauri ba, tea kawai ta sha kafin fitowarta. Lokacin da suka gama abincin, hanjin cikinta duk ya ɗaure, yunwar ma ta tafi. Hakan ya sa ko da suka ce ga abinci, albarka kawai ta sa musu, daga nan ta ci gaba da wankinta. Ko da ta gama wanki, iya kayan Umma kawai ta shanya, sauran kuma duk ta haɗa musu a botiki ɗaya. Ta ajiye a gefe, ta tattara wurin ta koma ɗaki. Ganin yamma ta yi sa ta soma haramar tafiya. Ko da ta bar gidan, tunanin yadda za ta koma gida ta soma. Allah da ya ta samu masu POS ta cire kuɗin. Haka ta koma gida. Faɗin irin ɓacin ran da take ciki ba zai misaltu ba. Su dai ba a taɓa haɗuwa a rabu lafiya ba, ba zai yiwu ba. Dan wai yanzu ma bata ga matar Garba ba, wai bata nan, ta je ana auren yayarta ne, da abin sai ya fi haka. Gidan Suleiman kuwa, in muka juya ɓangaren sa, ba ni wayata tun kafin ranki ya mummunan ɓaci Zubaida. Suleiman ya faɗa cikin ɓacin rai. To na nawa kuma rai zai ɓaci Suleiman? Na nawa na ce? Raina ai ya daɗe da ɓaci. Abin naka bai tsaya iya chatting ba, banzayen 'yan kwalta akan banzayen 'yan kwaltanka. Har ya kai kana mun bidiyo call a gida kuma a gabana. Dube ka dan Allah, ko kunya baka ji. Tun safe kana kwance ko wanka baka yi ba, amma yanzu da zaka je wajen waccan 'yan iskar munafuka mai shiga tsakanin ma'aurata har da saka sababbin kaya. Zubaida, ni kike kallon tsabar ido na kina ce min, kina gaya min wannan magana? Wato dan kin ga ina lallaɓa kike son wuce gona da iri ko? Wallahi ki rubuta ki ajiye, aure ne sai na ƙara, sai dai zuciyarki ta buga. Kuma daga yau kar ki kuskura. Ina nufin ko a mafarki ne, wallahi kar ki yi gangancin jefa Hafsa da baƙaƙen maganganunki. Dan ta fi ki komai da komai. Yarinya ce mai hankali da kamun kai, ga tarbiyya da sanin ya kamata. Tunda nake da ita ko zagin wani bata taɓa yi ba, balle har ta min rashin kunya. Ina mijinki ki dubi tsabar idona kina kira na da ɗan iska. Inna lillahi, ni yaushe na kira ka da haka? Yes, haka kike nufi mana. Wato ina chatting da 'yan iska. To me kike nufi da hakan? Allah ya gani ban kira ka da ɗan iska ba. Kuma magana ba da tarbiyya na ji na amince, ai ka fi ni sanin ina da tarbiyya. Ko ba ni da ita ka sani, tunda ka san gidan da ka je ka aure ni. Sannan da abin da za ka yi, wallahi ba inda za ka. Sai ka zauna kana mun abubuwa kuma ka ce ni ba zan yi magana ba. Yanda muka samu matsala da kai, to ita ma sai dai ta kwana da baƙin ciki. Wayarka kuma ga ta nan, na gama abin da zan yi da ita. Daga haka ta ajiye masa waya akan kujera, ita kuma ta wuce ɗaki. Ta bar Suleiman daskare a wurin. Ko kafin ya ankara ta banko ƙofar ta kulle. Ƙofa ya ja tare da ƙudurin zai bata mamaki. Zan nuna miki ni ɗan halak ne wallahi, daga yau na daina ɗaga miki ƙafa. Maganarsa ce ta maƙale a maƙoshinsa sakamakon cin karo da irin aika-aikar da ta yi masa. Zubaida, ya kira sunanta da ƙarfi sakamakon tozali da message ɗin da ta tura wa Hafsa. Dan Allah ina roƙonki da kar ki sake kira na ko tura min message. Kar ki shiga tsakanina da matata. Dama can ba wani son ki nake ba, kawai rage lokaci nake da ke. Kuma ni ba zan iya auren ki ba don ba ni da ra'ayin mata biyu a rayuwata. Ko da can da nace zan aure ki ƙarya nake, ba zan iya auren ki ba. Don haka Allah ya baki haƙuri. Dan ba zan iya ɗora kaina abin da ba zan iya ba. Allah ya baki wanda ya fi ni. Amma ni kam ba zan iya ɗauko ƙwanjam ba daga tsohon saurayinki Suleiman. Ihu ya saki tare da kaiwa ƙofar mugun bugu kamar zai ɓalla ta. Ki buɗe ƙofar nan Zubaida, wallahi kika bari na shiga ɗakin nan na same ki, jikinki zai gaya miki. Zubaida, ni zaki zubarwa da mutunci? Kin ɗauka dan kin yi hakan kin raba ni da ita kenan? To bari ki ji, hanta da jini muke, babu abin da ya isa ya raba mu. Kuma gara bata isa ta raba tsakaninmu ba, dan tamkar katako muke a tsakaninmu.
Sai dai kallo sai harara. Yana faɗa haka ya koma falo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.